Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masha Allah, tabarakallah. Gida ne na sayarwa, gashi kuma daga wannan filazar sai shi ta akan kwalta. Wannan layin da ya miƙe wannan shi kuma zai kai ka har bypass, layin Malam Uba Safiyanu kenan, Sheikh Abu Sufyan. Gidan yana da location sosai. Kowanne guda biyu ne gidajen, kuma kowanne ɗaki huɗu ne da falo. Ga ɗayan gashi nan ana ƙarasa fentin rela. Ga fuskar ɗayan. Can ma ga wani uku da falo muna da shi na siyarwa. Ga fuskar ɗayan. Nan ana rela fenti. Bari mu ɗan shiga wannan ɗin. Gashi nan duk an shuka bishiyoyi. Ga duk maƙotansa. Gashi nan ya shiga cikin unguwa, zai kai ka har layin Zainab Bishin. To ga fa driving nan. Masha Allah, tabarakallah. Mota duk girmanta za ta shiga. A nan rami ne na borehole. Da public toilet. Nan kuma sai ka ɗan abun nan, ɗan house step. Sai ka shiga inda falo yake. Gashi nan an sa kayan wuta komai da komai. Kuma borehole ɗin ma da shi ake amfani, ga famfon sa nan. Nan ga falo. Ga ɗaki na farko. Nan kicin ne, bari mu fara ta kicin. Nan ga ɗaki na farko. Marufai ana ta shara. Sannu da aiki. Na'am Tijjani? Ban ji ba. Eh to ga sarkin shara na Kuntau gaba ɗaya yana cewa wai akwai toilet a wancan ɗakin. To bari in nuna toilet ɗin. Ai da na gama da faɗi yana shara ne, shi yasa ban nuna toilet ɗin ba. Ga toilet ɗin. Za a sa na zama. Ya sha fentina. Ga ɗaki na biyu. Ga ɗakuna guda biyu a nan, kaga huɗu kenan. Da falo, ban ɗaki guda uku, kicin. Ga shi. Ɗakunan kuma manya-manya. Toilet shi ma an gama share shi. Za a sa na zama. Nan ga cikon ɗaya ɗaki na huɗu. Haka gidan yake, ɗaki huɗu da falo. Sha fentuna masu kyan gaske. Ga gurin sa kayan kallo nan. Na'am?